Shehu ya ce koyo muna tare da baƙi muridan Shehu daga jamhuriyar Nijar
Muridan Shehu daga jamhuriyar Nijar wanda suka kawo da ziyara yau
wayanda suka kawo mana ziyara yau
daga garin Ilela Umani
daga garin Ilela Omani
da kuma Kamata.
Da kuma Kamaɗo.
Muna musu sannu da zuwa
Shehu ya ce yana musu sannu da zuwa
a nan zawon Shehu.
A nan zawiyar Shehu ƙaddasallahu sirrahu.
Kuma kamar yadda an ka sani,
Shehu ya ce kamar yadda an ka sani, su ko da ma muridai ne na Maulana Shehu Aliyu ƙaddasallahu sirrahu,
ko da ma muridai ne na Shehu Aliyu, kuma suna cikin tahiya
kuma suna cikin tafiya Ta sirrin faila.
ta sirrin faila. Kuma alhamdulillahi,
Kuma alhamdulillahi,
ana ci gaba da samun fatahi.
Shehu ya ce ana ci gaba da samun fatahi.
Saboda haka muna gode ma Allah.
Saboda haka Shehu ce muna gode ma Allah.
Kuma godiya wadda take
Kuma godiya wadda take
tun daga cikin zati har cikin kudusiya kuma har cikin tajalli na zarrori.
tun daga cikin zati har cikin kudusiya Kuma har cikin tajalli na zarrori.
Ma'ana dai godiya ce wadda ba ta da iyaka.
Shehu ya ce ma'ana dai godiya ce wadda ba ta da iyaka.
Saboda zaɓin mu da Allah ya yi,
Saboda zaɓin mu da Allah ya yi muna, ya sanya mu
ya sanya mu a cikin khasatul khasatul khasati
a cikin khasatul khasatul khasat
daga cikin bayin shi.
Daga cikin bayin shi.
Wannan
To wannan
ba ƙaramin abu ba ne
ba ƙaramin abu ba ne mutum ya tsinci kanshi
mutum ya tsinci kanshi a cikin irin wannan yanayi.
A cikin irin wannan yanayin.
Saboda kamar yadda an ka sani,
Shehu ya ce kamar yadda an ka sani, shi addinin musulunci yana da nashi matakai guda uku
shi addinin musulunci yana da nashi matakai guda uku waɗanda aka son kowane musulmi ya ƙoƙari
waɗanda ake son kowane musulmi ya kai gare su.
Haka kuma ɗariƙar Tijjaniya
Haka kuma ɗariƙar Tijjaniya tana da nata matakai guda uku,
tana da nata matakai guda uku, tun daga ɗariƙa, sannan faila, kuma zuwa ga sirrin faila.
tun daga ɗariƙa, sannan faila, Sannan kuma zuwa ga sirrin faila.
Haka nan shi ma sirrin faila
Haka nan shi ma sirrin faila yana da nashi matakai guda uku, tun daga zati har zuwa ga ƙudusiya Har kuma a shiga cikin zarrori.
yana da nashi matakai guda uku, tun daga zati har zuwa kudusiya har a shiga cikin zarrori. To godiyanmu ga Allah
Shehu ya ce godiyanmu ga Allah
da ya haɗa mana duk waɗannan asiraran gaba
da ya haɗa mana duk waɗannan asiraran gabaki ɗaya
kuma ya sanya mu cikin su,
kuma ya sanya mu cikinsu,
cikin kuma wanda yake samun haka nan shi a ƙarshen abin da mutum ka buri
kuma wanda yake samun haka nan shi a ƙarshen abin da mutum ga guri a cikin wanga zamanin,
cikin wanga zamanin, wanda yake ya fuskanci tahiya ta Allah
wanda yake ya fuskanci tafiya ta Allah
da kuma niyyar samun fatahi a cikin Allah,
da kuma niyyar samun fatahi a cikin Allah, kuma ya samu haka, To dole ya gode ma Allah.
kuma ya samu haka, to dole ya gode ma Allah. Saboda haka, taƙaice dai,
Saboda haka, Shehu ya ce a taƙaice dai, muna ƙara godiya ga Allah
muna ƙara godiya ga Allah saboda irin fatahin da aka samu
saboda irin fatahin da aka samu na samun jama'a
na samun jama'a suna ta komawa cikin tahiyar nan ta
suna ta komawa cikin tafiyan nan ta Allah da kuma waɗanda ga shiga cikinta Waɗanda da ba su santa ba.
da kuma waɗanda ka shiga cikinta waɗanda da ba su santa ba. Kuma haka sirrin Allah ya gada ko da yaushe.
Kuma haka dama sirrin Allah ya gada ko da yaushe.
Kuma insha Allah,
To kuma insha Allahu,
shi sirrin nan na Allah
shi sirrin nan na Allah Ba mai yankewa ne ba.
ba mai yankewa ne ba. Kuma abu ne wanda yake ya kamata kowane musulmi
Kuma abu ne wanda yake ya kamata kowane musulmi ya yi ƙoƙari
ya yi ƙoƙari don ya ga ya samu abin da a hannun shi
don shiga ya yi ƙoƙari ya samu abin da a hazzin shi
a cikin tafiya ta Allah.
A cikin tafiya ta Allah.
Shi yasa yanzu duk wanda ba ɗan ɗariƙa ba,
Shi yasa duk yanzu wanda ba ɗan ɗariƙa ba, sai a kwaɗe za mu shiga ɗariƙan nan, saboda shi an mataki na farko na samun fatahi A cikin asararan Allah.
sai a kwaɗaita mai shiga ɗariƙar nan, saboda shi an mataki na farko na samun fatahi a cikin asiraran Allah. Wanda kuma yake cikin ɗariƙar,
Wanda ke ko cikin ɗariƙar, shi ko sai a kwaɗaita mai shi yi tarbiyya
sai a kwaɗaita mai ya tarbiyya don ya samu a buɗe mai ƙofa
don shi samu a buɗe mashi ƙofa
ta samun wannan fatahin cikin Allah.
ta samun wannan fatahin a cikin Allah.
Wanda kuma yake ya riga ya tarbiyya,
Wanda yake kuma ya riga ya yi tarbiyya,
amma tarbiyyar shi bata kammala ba,
amma tarbiyyar shi bata kammala ba,
ma'ana cikin wanga zamani da muke,
ma'ana cikin wanga zamanin da muke, in mutum ya yi tarbiyya
in mutum ya yi tarbiyya amma bai kai ga gano halara ta biyar ba,
Amma bai kai ga gano halara ta biyar ba,
to fatahin tarbiyyar shi
to tarbiyyar shi yanzu bata kammala ba, Tana buƙatar ciko.
tana buƙatar ciko. To wanda bai kai ga haka nan ba,
To wanda bai kai ga haka nan ba, Shehu ya ce shi ma sai a bashi shawara.
shi ma sai a bashi shawara. Don ya yi ƙoƙari.
Don shi yi ƙoƙari.
Wannan fatahin nashi ya kammala.
Shi kuma wannan fatahin nashi ya kammala.
Wanda kuma a cikin wannan sirrin,
Wanda kuma a cikin wannan sirrin, Shi ko shi ƙara ƙoƙari.
shi ko ya ƙara ƙoƙari. Saboda Allah ya ce, fi zalika falyatanafasul mutanafisun.
Saboda Allah ya ce, Fi zalika falyatanafasul mutanafisuna.
To sai in mutum ya kai ga sirrin da ake ciki na zamanin shi,
To sai fa in mutum ya kai da sirrin da ake ciki na zamanin shi,
sannan ne aka magana tsira.
Sannan na aka magana tsira.
A cikin wannan tahiya ta Allah.
A cikin wannan tafiyar ta Allah.
Saboda ba a yin tsira.
Saboda ba a yin tsira.
Sai an samu daidaito.
Sai an samu daidaito.
Da su waɗanda za su tsiran nan.
Da su waɗannan da za su tseran nan.
Saboda haka, yanzu wanda bai kai ga cikin sirrin faila ba,
Saboda haka, yanzu wanda bai kai da cikin sirrin faila ba, To wannan tserar da aka yi.
wannan tsirar da aka yi. A cikin samun wannan fatahin.
A cikin samun wannan fatahin.
Da wannan sirrin.
Da wannan sirrin.
Na Allah.
Na Allah.
Na wanga zamanin.
Na wanga zamanin.
Shi bai kai cikinta ba.
To shi fa bai kai cikinta ba.
Saboda bai kai ga wannan ma muhallin.
Saboda bai kai ma da wannan muhallin ba.
Har da za a tsirar da shi.
Har da za a yi tsere da shi.
To saboda haka, sai ya yi ƙoƙari.
Saboda haka, Sai ya yi ƙoƙari.
Kada ya bari wannan sirrin Allah.
Kada shi bari wannan sirrin Allah.
Ya kucce mishi.
Ya kucce mashi.
Don shi sha'ani na Allah.
Don shi sha'ani na Allah.
Ba girma ne ba.
Ba girma ne ba.
Ba wayo ne ba.
Ba wayo ne ba.
Zaɓi ne na Allah.
Zaɓi ne na Allah.
Inda duk ya aje shi.
Inda duk ya aje shi.
To wajibi ne.
To wajibi ne.
Duk mai rabo.
Duk mai rabo.
Ya je can ya neme shi.
Ya je can ya neme shi.
In kuma bai nema ba.
In kuma bai nema ba.
To tabbas zai hasara.
To tabbata fa zai yi hasara.
To Allah ya tsare mu.
To Allah ya tsare mu.
Gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya.
Su masu ziyara.
Ya ce Shehu ce su masu ziyara.
Muna ƙara musu godiya.
Shehu na ƙara yi musu godiya.
Kuma abin da sun ka zo nema.
Kuma abin da sun ka zo nema.
Na neman fatahi.
Na neman fatahi.
Kuma ziyarar Shehu.
Da kuma ziyarar Shehu.
Don samun albarkar shi.
Don samun albarkar shi.
Da kuma sirrin shi.
Da kuma sirrin shi.
To Allah ya ba su shi.
To Allah ya ba su shi.
Kuma Allah mu ma da nan.
Kuma Allah mu ma da annan.
Allah ya ƙara mana shi.
Allah shi ƙara muna shi. Kuma shi lullunka muna shi.
Mun gode ƙwarai.
Shehu ya ce mun gode ƙwarai.
Allah ya saka musu da alheri.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah ya mai da su.
Kuma Allah ya maishe ku gidajen ku lafiya.
Mu cika da Fatiha.
Shehu ya ce sai mu cika da Fatiha, Salatul Fatihi da Qudusiyya.